Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce akwai yiwuwar ta kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar, wanda ya tsara kai harin ranar 7 ga watan Oktobar bara da aka kai ƙasar. Ukraine ta buƙaci tarayyar Turai ta amince da shirin tursasawa Rasha shiga cikin batun tattaunawar zaman lafiya. A Najeriya, a jihar Jigawa ana ci gaba da alhini da zaman makokin mutum fiye da 150 da suka rasa rayukansu sanadiyar haɗarin tankar man fetur.
Wasu har yanzu suna sauraron su sake ji sakamakon lokacin da aka zo tallafa wasu ba a san an ɗauke su an tafi da su asibiti ba. Saboda haka daga asibiti yanzu wasu duk suna samun labarin ana kawo ƙarin matattu ma daga asibiti.
Yau ce ranar yaƙi da talauci ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin lalubo hanyar fitar da miliyoyin mutane daga talauci. To kowane hali ake ciki a Najeriya?
Yanzu zancen da nake tun safe har kawo yanzu, wallahi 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 ba zan yi kafara ba, ba mu karya ba.
Ga yunwa ta ishe mu, ga cututtuka da muke fama da shi, ma yaran mu ƙanana da suke tasowa ba ilimi.
Shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma yanzu ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce akwai yiwuwar ta kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar a wani hari ta sama da ta kai Gaza. Hakan ya biyo bayan wani hari da ta kai da ya yi sanadin mutuwar mutane da ta bayyana su a matsayin 'yan ta'adda, kuma a cikinsu akwai shugaban Hamas ɗin. Sai duk kuma sanarwar ta ce har yanzu rundunar bata kammala tantance mutanen uku ba. Rahotanni dai na cewa shugaban Hamas ɗin na cikin 'yan ƙungiyar da suka ɓuya a hanyar ƙarƙashin ƙasa inda suke tare da waɗanda suka yi garkuwa da su. Ana ganin cewa Yahya Sinwar shi ne babban wanda ya tsara yadda aka kai harin 7 ga watan Oktoban bara, lamarin da ya janyo yaƙin da ake yi a Gaza har yanzu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai da su amince da shirinsa na ƙarfafa matsayin sojojin ƙasarsa wajen tursasawa Rasha ta shiga cikin batun tattaunawar zaman lafiya. Da yake jawabi a wajen taron da ake a Brussels, ya yi kira da a gaggauta ba su damar shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ba su damar amfani da makamai masu cin dogon zango.
The US and Europe remain worried about direct military confrontation with Russia.
Wakilin BBC ya ce Amurka da Tarayyar Turai na bayyana damuwa akan batun arangamar sojoji da Rasha. Sannan kuma har yanzu suna kan bakarsu ta kin amincewa Ukraine amfani da makami mai cin dogon zango akan Rasha. Shugaban na Ukraine ya ce ƙara taimakawa sojojin ƙasarsa da ma ba su taimako ta fuskar kuɗi zai matsawa Rasha lamba ta amince da batun tattaunawar. To sai dai kuma ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da yaƙi ko da kuwa ƙawayensa ba su amince da shirin nasa ba. Shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai da suke tattaunawa a Brussels sun taɓo batun 'yanci rani da kuma shige da fice. Zaben gwamnatoci masu ra'ayin riƙau a Turai a shekarar da muke ciki ya ƙara matsin lamba akan ƙungiyar Tarayyar Turai kan tsaurara matakanta na kan batun 'yanci rani. A ranar Litinin ɗin da ta wuce, shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce za a gabatar da wata doka mai tsari akan batun, wato mai tsauri akan batun shiga da fice da kuma 'yanci rani, wanda za ta sa riƙa mayar da dukkan 'yanci ranin da ke shiga ƙasashen Turai ba bisa ka'ida ba ƙasashen su ba tare da bata lokaci ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu ta musamman a Bangladesh ta bayyana wato ta bayar da takardar sammacin tsohon Prime Minister ƙasar da ta yi gudun hijira Sheikh Hasina saboda hannunta a kisan da aka yi a lokacin zanga-zanga da ta yi sanadin hamɓarar da gwamnatinta. Babban mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka a ƙasar Muhammad Tajul Islam ya bayyana cewa
আদালত আমাদের আবেদন মঞ্জুর করে সাবেক প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনাকে।
Ya ce kotun ta amince da buƙatar mu, sannan ta bayar da umarnin a kamo tsohon Prime Minister Sheikh Hasina a gabatar da ita gaban kotu a ranar 18 ga watan Nuwamba mai zuwa domin ta fuskanci tuhume-tuhumen da ake mata akan laifukan take haƙƙin ɗan adam. Miss Hasina ta tsere zuwa India bayan juyin juya halin da aka yi a watan Yuli da Agusta, wato bayan ta shafe shekaru 15 akan mulki kenan. Masu suka sun ce kotun wadda gwamnati riƙon ƙwaryar ƙasar ta kafa ta ba ta da gogaggun alƙalai waɗanda suka ƙware a ɓangaren shari'ar ƙasa da ƙasa.
Shugaban mulkin sojin Mali ya samu ƙarin girma daga matsayin kanal zuwa janar a wani yunkuri da ke nuna ƙara masa ƙarfin iko. 'Yan majalisar dokokin ƙasar ne suka yanke shawarar ƙara masa girma. Assimi Goita shine ƙashin bayan juyin mulkin da aka yi a 2020 da kuma na 2021. A dukkan juyin mulkin da aka yi, sojojin sun bayyana karuwar matsalar tsaro a matsayin dalilin da ya sa suka karɓe iko a ƙasar.
Despite promising to improve security in the country after seizing power, Mali's military.
Wakilin BBC ce duk da alkawarin da suka yi na inganta tsaro a ƙasar bayan ƙwace mulki, rundunar sojin Mali ta gaza wajen magance hare-haren masu tayar da ƙayar baya. Kazalika rundunar ta kuma yi alkawarin gudanar da zaɓuka a cikin shekarar da muke ciki, to amma daga bisani aka daga lokacin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC tare da Aisha Sharif Baffa, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Jami'an lafiya a yankin arewacin Gaza sun ce gwamman mutane ne suka rasu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai kan ginin wata makaranta a yankin. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ginin makarantar da ke Jabaliya wata matattaran mayaƙan Hamas da masu kirarin jihadi ce. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Hotunan makarantar da ta koma matsugunin waɗanda rikici ya raba da mahallansu ya nuna hoton jini a ƙasa da kuma ƙonannun rumfuna da kuma wani jami'i yana cewa babu ruwan da za a kashe wuta. Sojojin Isra'ila sun fara kai farmaki ta ƙasa a yankin makonni 2 da suka gabata da nufin korar mayaƙan Hamas. An fitar da sunayen gwamman mutanen da Isra'ila ta bayyana a matsayin 'yan ta'adda a lokacin da ta kai harin. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce akwai dubban Falasɗinawa da suka makale a Jabaliya cikin mawuyacin hali. A cikin makonni 2 da suka gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu wani kayan agaji da ya shiga arewacin Gaza daga mashigar Isra'ila. A cikin wannan mako ne dai manyan motocin ɗaukar kayan agaji suka fara isa bayan kakkausan gargaɗi da gwamnatin Biden ta aikewa Isra'ila, cewa ta tabbatar kayan agaji sun isa ga mabukata cikin kwanaki 30 ko ta rasa damar samun tallafin makamai daga Amurka.
We've seen in the last couple of days some trucks going in. I believe on Tuesday, close to 30 trucks entered, and yesterday the Israelis reported that they allowed 50 trucks to enter.
Shaina Lo, kakakin hukumar agajin ƙasar Norway, take cewa, "Mun ga a cikin kwanaki biyun da suka gabata wasu manyan motoci suna shiga. A jiya Isra'ila ta ba da rahoton cewa sun bari manyan motoci 50 su shiga.
And so it's clear that there is the ability to let trucks in, reported that they allowed 50 trucks to enter. Clear that there is the ability to let trucks in.
Don haka a fili yake cewa akwai damar barin motocin dako su shiga." Isra'ila ta musanta toshe shigar kayan agajin, sannan ta ɗora alhakin ƙarancin kayan agajin akan Hamas.
Zulaihat Abubakar kenan da rahoton da ta haɗa mana. To daga arewacin Gaza bari mu je arewacin Najeriya, inda a jihar Jigawa ake ci gaba da alhini da zaman makokin mutum fiye da 150 da suka rasa rayukansu sanadiyar haɗarin tankan man fetur a garin Majiya cikin ƙaramar hukumar Taura. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa adadin mutanen da suka rasu kawo yanzu ya kai mutum 153, sannan kuma fiye da mutum 100 suna kwance a asibiti, ciki har da wanda wutar bata ƙona shi ba amma yana ta surutai barkatai saboda yadda ya ga jama'a suna cin wuta. Sabitu Yahaya Majiya da ya tsallake rijiya da baya ya bayyana wa Zaharaddin Lawan yadda ya kuɓuta.
Abu ne ya faru, mutane dai duk suna gefe suna gidajen, sai suke samun labarin ga abin da ya faru, tanki ya zo ya fashe, mai yana ta zuba. To wasu da dama sun je gurin ne sakamakon ɗiban man, wasu kuma da dama sun je domin su hana su kuɓutar da nasu daga gurin, su kore su bar gurin. Dai lokaci guda da kuma manya-manyan gari haka duk sun yi yunƙurin tattare jama'a.
Amma to kai me ya kai ka wurin, kamar ɗiban man kai ma ka je ko kuwa kallo?
Eh, a ni gaskiya ba shine ba ɗiban mai ba ne ya kai ni, na je ne domin akwai ƙananu ƙannun mu haka da muka je mu ma wajen mu koro su daga gurin, kuma da yake mu muna nesa nesa ma sai abin ya rutsa da mu lokaci guda, kuma irin waɗannan mutanen suna nan da yawa ba adadi wanda zuwa suka su koro nasu daga gurin domin sun san illa abin.
Kai me ya same ka? Ka ce kana daga gefe ne kana kallo, ka je neman 'yan uwanka.
Eh, shine.
Ya aka yi wutar ta same ka?
Eh, wutar ta riske ne ina daga baya-baya, sakamakon hakan ne ma yasa iya ƙafafuna ta riska wutar. Da yake ka san an zuzzubar da man gefe da gefe haka, wanda kuma suke gefen shi ma sai wutar ta ɗan iyo wajejen da ta cicciri kashi-kashi. Wani ma kuma ya iyo gudu ne domin ya gudu daga ciki, to tana jiki tana bin kayansa za ta Haɗu ta samu wani ma haɗe wanda yake sai su ƙara haɗuwa da shi domin hima wani man ya jiƙa.
Eh, amma wai wani ne ya je da ashana haka ko da wuta wurin koko ya aka yi?
Gaskiya babu wanda ya je da ashana, kawai dai kaddara ce Allah ya riga ya aiko ga abin da zai faru. Ta wani ɓangaren ana cewa tsakuwa ce da tsakuwa da yake gurin birji ne ta haɗu da kuma kwano da kwano ake ta kokawar, mutane suna kokawar riba sai suka haɗu, shine ya haddasar da wutar, ya ba da wutar.
To kamar lokacin da wutar ta tashi, yaya su waɗanda suke ɗiban man yaya suka yi a wurin a daidai inda wutar ta tashi?
Eh, ka san guri ne na cunkoso, su wanda suke cikin guri ne wanda akwai shuke-shuke ma a gurin da yake kwalbati gangarawa yake, mutane duk sun shiga ba su adadi, baka san mutum nawa ba ne ba. To saboda haka a yayin kokawar tahin wutar wani ya fito wani ya fito, duk ya wa ƙofar yawa ga an hahaɗe da juna, kuma lokaci guda ta afka musu ba damar guduwa. Wanda kaga ya samu guduwa yana gefe-gefe ne, shine wannan Allah ya tsirar da su.
Yaya munin tashin gobarar ya kasance haka, ya zaka iya bayyana masu sauraro munin abin?
Eh, gaskiya gobarar ta munana, musamman ma mu da mu muka gano ta daga nesa, lokaci guda kuma dan burbuɗin ta ya zo ya riske mu, amma tabbas gobarar munin ta yayi karko, lokaci guda ta tashi, wanda tashin ta ni bana ba wanda zai iya kwatanta ma adadin tashin ta, kowa dai abin sabo ne a gurin sa tai.
Su waɗannan 'yan uwa naka da ka je neman su, ka same su ko wutar ta ritsa da su?
Eh, tabbas ban riske su ba, domin na riski wani ƙarami daga ciki, amma wasu kuma duk ta ritsa su da su tabbas.
Mutum nawa ne su kuka rasa ku a 'yan uwan naka?
Eh, a cikin familin mu mun rasa mutane guda biyu, sannan kuma biyu suna asibiti da ni kuma cikon na biyar.
Yanzu wani hali kake a jikin naka?
A jiki alhamdulillah da sauƙi, domin ni iya ƙafafu ne gaskiya, ƙafa ta ce guda biyu dama da hagu, daga gwiwa ne zuwa ƙasa.
To yanzu gashi kwana 2 da yin wannan abu, kamar wani hali mutan gari suke ciki? Kowa yanzu ya iya ganewa 'yan uwansa da waɗanda ake tunanin suna ciki, saboda fuskokin gawakin ba a iya gane su ba?
Wasu har yanzu suna sauraron su sake ji, sakamakon lokacin da aka zo tallafa wasu ba a san an ɗauke su an tafi da su asibiti ba. Saboda haka daga asibiti yanzu wasu duk suna samun labarin ana kawo ƙarin matattu ma daga asibiti. Wasu ba sa zaton a'a sun mutu, suna Taraba a biyu ko suna asibiti ko kuma sun borata sun shiga jeji ne za su dawo.
Sabitu Yahaya Majiya kenan wanda ya tsallake rijiya da baya a hadarin tankan man fetur a Jigawa. To daga batun hadarin tankar mai a Najeriya sai kuma na shugabanci, inda fadar shugaban ƙasar ta ce ba za a samu gibin shugabanci ba duk da cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shattima ba sa ƙasar. Malam Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya ce hakan bai saba doka ba, kuma shugaba na iya yin aiki a duk inda yake. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi mani.
To na farko dai ko a dokance babu wata doka da ce dole sai shugaban ƙasa da mataimakinsa ko kuma ɗaya daga cikinsu yana cikin ƙasa a kowane lokaci, babu wannan dokar. Shi dama mulki yana da makarabai, shi yasa akwai makarabai waɗanda su ne suke gudanar da al'amura na yau da kullum, kuma shugaba ko daga ina yake zai iya ba da doka, zai iya ba da umarni ko kuma ya yi hani, wanda kuma su waɗannan makaraban za su iya aiwatarwa ba tare da wasu shugaban yana wuri ɗaya a zaune ba ko kuma yana cikin ƙasa ba.
Mukarramai kamar waɗanne mukarrabai kenan kake nufi?
A mukarrabai ai suna da yawa. Misali gwamnati kin ga tana da rassa tun daga ko a ɓangaren zartarwa ɗin kin ga ai akwai sakataren gwamnati wanda shi ne yake kula da sha'anin mulki. Akwai wato shugabar ma'aikata wadda ake kira head of service, wadda ita take kula da sha'anin gudanarwa na yau da kullum. Akwai ministoci, akwai shugabannin ma'aikatu da sauran manyan sakataru.
To amma baka ganin su waɗannan mutanen ba su da ikon zartar da wani muhimmin abu idan ya taso?
Shi ne yana ce muke akwai daga ina shi shugaba ko mataimakinsa yake za su iya tuntuɓar waɗannan mutane ko kuma su waɗannan mutane su tuntuɓe su domin su aiwatar da wani abu ko kuma kada a aiwatar. Misali zan baki, ko a jiya ɗin nan a Laraba akwai, duk da shugaban ƙasa baya ƙasar, amma ya ba da umarnin cewa a yi tawaga, ya faɗi kuma waɗanda za su shiga cikin tawagar nan domin zuwa su jajanta da kuma duba al'amarin da ya faru na haɗari a jihar Jigawa inda tankan mai da ta yi sanadiyar rasuwar mutane da dama. So duk irin waɗannan kin ga abubuwa ne waɗanda ko daga ina za a iya ba da umarnin a yi su.
To amma wasu ƙasashe idan irin wannan al'amari na ibtila'i ya faru sukan katse koda wata ziyara suke yi su dawo ƙasarsu domin ganin sun fuskanci lamarin da yake faruwa. Shin me yasa Najeriya ake ganin akasin haka?
A Shi ba a ganin akasin haka, sai dai in ke ce kike ganin akwai akasin haka. In kika tuna da aka yi ibtila'in ambaliyar ruwa ta Maiduguri, ai mataimakin shugaban kasa a take bar wajen wani taro ya je wajen, kuma shugaban kasa ma ya yanke a tafiya da ya ta aiki ya dawo ya je shi ma.
To amma yanzu kai da kanka ka ce ibtila'in da ya faru a Jigawa an tura tawaga. Kana ganin
Ai ba kowanne abu ne za a ce wai sai shugaba ya je da kansa ba, ko a duniyar ma da ke faɗawa ko ina ne, saboda ai akwai abubuwa daban-daban da ka iya tasowa, akwai kuma wato yanayi. Yanzu misali kin ga shi mataimakin shugaban kasa ai tafiyar da yayi tafiya ce wadda take da matuƙar muhimmanci, wadda kuma an san an riga an sanya rana, akwai kuma.
To wannan ne karo na biyu da irin haka take faruwa a ce ba shugaban ƙasa ba mataimaki a cikin ƙasa kamar Najeriya. Kana ganin hakan bai fara yin yawa ba?
Ba abu ne wanda zai tafi.